Manufofi ne guda takwas, kamar yadda Sheikh Tahir Ibn Ashur yake faɗa a cikin At-Tahrir wa Tanwir. Manufofin saukar da Alƙur'ani manufofi ne guda takwas.
نشر العلم من كتاب الله والسنة الهادي خير البشر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Ya ku yawan masu kallo da sauraro, barka da zuwa SITV, Salafiya International TV, mafita ga ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farin cikin gabatar muku da jerin shirye-shiryenmu na addinin Musulunci ƙarƙashin Quran and Tafsir Series, jerin darussa akan tafsiri da Alƙur'ani mai girma. Insha Allahu ta'ala, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da al'ummar musulmai da waɗannan jerin shirye-shirye a ko'ina a duniya. Abin da za mu tattauna a wannan darasi, manufofin saukar da Alƙur'ani mai girma. Me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani? Alƙur'ani mai girma akwai waɗansu manya-manyan manufofi da Alƙur'ani yake tabbatar da su, da Alƙur'ani ya sauka domin tabbatar da su. Waɗannan manufofi manufofi ne guda takwas, kamar yadda Sheikh Tahir Ibn Ashur yake faɗa a cikin At-Tahrir wa Tanwir. Manufofin saukar da Alƙur'ani manufofi ne guda takwas. Manufa ta farko shine islahu al-i'tiqad wa ta'limul aqd as-sahih, shine gyara aƙidun mutane, ƙudurin zuci da mutane suka ƙudirce marasa kyau, to gyara shi da kuma koyar da ƙuduri ingantacce. Wannan ce manufa ta farko. Sannan manufa ta biyu, tahdhibul akhlaq, tsaftace ɗabi'u da halaye daga munana zuwa ga kyawawan ɗabi'u. Manufa ta uku shine siyasatul umma, jagorancin al'umma, tun daga al'umma a matakinsa na ɗaiɗaiku da mataki na zamantakewa da mataki na gaba ɗaya. Alƙur'ani yana da manufar siyasatul umma, jagorancin al'umma. Sannan manufar Alƙur'ani ta huɗu ita ce at-tashri', tashri'ul ahkam, shar'anta hukunce-hukunce, sawa'un hukunce-hukunce na ɗaiɗaiku ko na gaba ɗaya, na ibada, zamantakewa da sauran dukkanin hukunce-hukunce na rayuwar mutane gaba ɗaya. Manufa ta biyar ta saukar da Alƙur'ani shine at-ta'assi, samar da kwaikwayo. Shi yasa Qur'ani yake magana akan al-qasas wal akhbar, labarai, domin a ga mutanen kirki a kwaikwaye su, a ga mutanen banza a nisance su. Sannan sai manufa ta shida daga cikin manufofin saukar da Alƙur'ani ita ce al-mawa'iz wal inzar wat tabshir, shine tsoratarwa da gargaɗi da kuma bushara. Qur'ani yana tsoratarwa, yana gargaɗi, yana bushara. Manufa ce ta Alƙur'ani mai girma. Sannan sai manufa ta bakwai daga cikin manufofin Alƙur'ani shine al-i'jaz, nuna cewa Alƙur'ani mu'jiza ne, cewa Alƙur'ani gagara koya ne, gagara badau ne, ya gagara duk wani gagara badau. Wannan ita ce manufa ta bakwai. Sannan sai manufa ta takwas ta ƙarshe shine at-ta'limu bima yunasibu halati asr al-mukhatabin, shine koyar da abin da ya dace da zamanin kowanne mutane. Alƙur'ani ya dace da kowanne lokaci da kowanne guri. To wayannan su ne manya-manyan manufofi guda takwas da saukar da Alƙur'ani, kamar yadda Sheikh Tahir Ibn Ashur ya faɗa, kuma haka sauran manya-manyan malaman tafsiri suka faɗe su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.